Hadaru a hikin rigan nan da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni ma yanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji, don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafi da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'an mu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security: the conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni bane.
Ƙarya yake.
Ba san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni, ka mai da ni mareniya, kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Watariga.
Wa ya kashe mahaifinta?
A wata riga suke.
Mu ne?
Su ne.
Wanda har suka yi mana kisan kai.
Su ne.
Dan uwana suka samu suka kashe shi.
Su ne.
Ba za ta ƙare ba.
Ni mai iya haƙuri ne.
Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu muje.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watariga. Watariga.
To sai na halaka su daga su har shanun nan.
Wani irin zancen banza ne wannan?
Yara.
Watariga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and Screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Danhajia. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Watariga.
Sunanki cikakke Rashida Abubakar Kabir, ke yar asalin garin Taraba ce. Abin da kika fi so a cikin abinci shine biskin masara. Abin sha kuma baki da zaɓi, duk wani abu mai sanyi kina son shi. Kalar da kika fi so pink color. Lambar motar ki AX 5037, sannan kuma lambar wayar ki 0806062.
Dakata. Ya fa kamata ka farka idan ma mafarki kake, domin ni ba zan taɓa auren ka ba.
Zan ɗau wani hukunci, ko da ko hukuncin ba zai mai daɗi ba. Ko da daga baya idan ya kalli hukuncin zai ce na mai rashin adalci, ba abin da ya dame ni ba.
Ba na tunanin abin da duniya za ta faɗa a kaina, rayuwarka ce ko ta me yasa kake son sai na yi rayuwa irin taka?
Mai ƙaunata ba wacce ta kai ki gare ni fannin so, ke ce farko ƙarshe a labari na soyayya.
Mai ƙaunata ba wanda ya kai ka gare ni fannin so, kai ne farko ƙarshe a labari na soyayya.
Waye zai ki son ya kasance da ɗan gatan duniya kamar ka? Waye zai ki son ya kasance da jakadin farin ciki? Shin baka san ka haɗu ba ne?
Na gode da irin wannan matsayin da kika ɗauke ni kika ɗaura ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa zan kafa miki tarihin da ba za ki taɓa mantawa ba.
Me hakan yake nufi?
Ka san ko ni wace ce da kamare ni?
Jaka ce ke wawiya jahila wanda bata san darajar mutane ba.
Wannan sai ya san cewa ni jaka ce, wawiya ce, mara hankali.
Ba zan iya taɓa raba ki da shi ba. Na zo in yi haka ne kawai saboda in hana shi wani abu na rayuwarsa na jin daɗi.
Na same ka, ka riga da ka zama nawa. Sai mai rage.
Karki da mu, tunda na zo gare ki, ai zaki sani.
Tunda nake, ban taɓa yin soyayyar da nake ji, na yi soyayyar gaskiya ba kamar a kanka.
Na gode da soyayya da ke nuna mu. Ni ma ina son ki.
Kai ne safarana, kai zan ba kambu.
Murnar haka zan ɗauke ki muje lambu.
Abin da nake shawa yau sai dambu.
Domin ki a yau zan buɗe dukkan rumbu. Sanin gaibu har sai rabu. Ai ba aibu neman auren kina da ɗahimma.
Allah, kake nema kai wa kanka ganganci? Ya kake nema ka kai kanka ganin likita kuma bayan lafiyar ka kalau?
Wallahi ita ce. Babu wani, wallahi da ta kace da.
Matarka ce Suraya ta shigo har cikin gida ta kashe uwanmu.
Da wannan wuka kika kashe mahaifiyar? Dan na buɗe baki na gaya cewa ta ce miki kishiya. Za mu binne ta. In kashe ki, yadda ki kashe. Sannan kuma daga baya in bi umarninta.
Bani Bace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace.
Ga abu na gani da ido na.
Ba ni bace.
In life, you never can tell what people can do in anger, tension, or pressure.
Na zo in gaya miki ne Hajiya ta rasu.
Dama ba ta da lafiya ne?
Lafiyar ta kalau, kashe ta aka yi.
Kisa? Waye kashe ta?
Matar yayana Surayya.
Muna kitsa da wannan gayan ba.
Halifa Investment Nigeria Limited returns with another unusual family story. Bani Bace.
Kai kuma idan baka fita daga hanyar yarinyar nan ba, wallahi zan kashe ka.
Kai Jibo, kar ka ɗauka tsoron ka ne. Zan illata ka ko kuma in raba ka da duniya. Zan raba ka da wacce ka fi so a duniya. Kana da mahaifiya kuma na san har inda take.
Husband and wife living tranquilly, harmoniously, and affirmatively. Suddenly, the husband's mother mounts pressures on him to bring in a second wife. Bani Bace.
Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya?
Ai.
Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba?
Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama.
Shi da dalilin da yasa ki kashe ta saboda ba ki son ki fito da mijin?
Na kashe ta. Wallahi ba ni bace.
Bani Bace. She's the only suspect. She has no way out. She's in big trouble.
Nabil, ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne?
An yi haka.
Me za ka yi da wannan kuɗaɗen?
Eh to, ba lalle ba ne in faɗa a cikin jama'a.
Shi ne dalilin da ya sa ka yi fushi kenan ko?
An kai tsawon wani lokaci aurenki ke da Abdulmalik?
Objection, my lord.
Few minutes later, her son pays a visit to his mother, only to find her lifeless body laying down with her daughter-in-law roaming about in confusion. Bani Bace.
Ga alkawarinmu da kai na cika. Ina fata da yanzu za ka daina bibiyar aji.
Ya kamata mu hanzarta mu bar gurin nan saboda ka san ba mu da isasshen lokaci, kada ya biyo bayan mu.
Ko da ya dawo ni zan iya tunkararsa. In ba tsoron sa nake.
Bani Bace. Bani Bace. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Assistant Director Yakubu A.I.K. Bani Bace.
Executive Producer Abubakar Halifa.
From the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small and directed by Ali Gumzak Sak. Bani Bace. Get a copy and find out more.
Yeah.
Lafiya?
Wallahi mafarki nake mai daɗi kika tashe ni.
To kin ga, ki tashi maza ki je ki yi alwala, ki sallah, ki yi wanka, ki wuce school, kada ki makara.
Anti Soyayya, ba ki tsaya ga miki irin mafarkin.
A'a, banda wannan lokacin. Sai dai in zan kira miki yayinki ne ya saurari mafarkin da kika yi.
A'a, ba sai kin kirawo shi ba.
Oh.
Mansur.
Kun ga kai? Zo nan. Zo nan. Kun gane wannan fa ba tafiyar ɗalibai na gari ba ce.
Kun fahimce ni ai, saboda duk wani ɗalibi na gari, in dai ɗalibi ne na gari, bai kamata a tsince shi a cikin irin waɗannan ɗabi'un ba. Kuma sanin kanku ne, kun sani, na san kun sani. Kun gane? In dai ɗalibi kamulalle ne, bai kamata a tsince shi haka ba.
Kamar ya?
Kai, ya sunanka?
Eh?
Ya sunanka?
Sunana TJ.
Wani irin suna ne TJ?
Tijjani mana.
Subhanallah. Kaifa?
Ni suna na Zu, amma akan kira ni Zubair.
Kai, ya sunanka?
KM. Hamis sunana. Hamisu.
Ka ji fa sunayen ku fa. Duk sunayen Hausawa ne. Ban ji Cikuma ko Cikudi ko Emeka ko wani Uzo ba. Ko kuma irin sunayen nan na ƙauraye, wani a ce Shago, wani waye. Gaskiya kun bani mamaki. Kuma ba zan ɓoye muku ba, ni nasiha zan muku. Wala Allah ku ɗauka ko kar ku ɗauka, ya zama dole na muku nasiha. Wannan ba attitude ba ne, ba rayuwa bace. Idan za ku canza, ku canza. Ya zama dole na gaya muku haka.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ya kyauta.
Mun gode. Kai, amma guys, kun san wani abu? Wallahi gayan nan zai shiga list.
Sai ya shiga daga mutuniyar
ba na sa shiga list in gaya ma.
Yare? Ya mana ke? Muna son magana da ke.
Wa baby, kwantar da hankali ki, ke fa baki kama da masu wannan duhun kan ba. Tsaya mu dan gaisa koya. Ha?
Ba zo mu
Share ta kawai.
Wato na fahimci kowa ya san ma'anan abin da ake nufi da social studies. Don haka.
Good morning, sir.
Ina ka je sai yanzu kake zuwa?
Uzuri, sir.
Ina sauraron ka, wani uzuri?
Na zubar da wasu daga cikin littattafaina ne a cikin mota. Ban sani ba sai da na sauka motar ta fara tafiya, shine na ɗauki a daidaita sahu na bisu na amsa.
Wani irin sakaci ne sa ka zubar da littattafanka a cikin mota?
Zip ɗin jakan ne ya buɗe. Sai da na sauka na ji ta yi rashin nauyi da na duba. Ban sani ba.
To a kiyaye gaba. Kana iya zuwa ka zauna.
Thank you, sir.
Kai, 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 quiet. Sorry, sir. Wani irin wulakanci ne wannan? Don't try to do this again.
Salamu alaikum. Tashi ka ji ka amsa ka ce.
Ki ci abinci kawai, ba na buƙata.
Mene maka?
Ke ma kin sani ai.
Da na san na yi maka laifi da tun ina zuwa zan fara baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri.
Amma shine kika biyo ɗalibai suke min dariya, ke ma kika shiga cikin su ko? Au, shine ke sake dariyar a gabana ma? To shikenan. Sai ki tsaya a nan ki ta dariyar ki kaɗai, kin ga tafiya ta.
Kaga shikenan na rama.
1-1 kenan.
Amsa ka ci.
Abokan
Abin da yake raina zana fitar in huce takaici.
Ina zana aje ba za ta fice ba. Makullin zuciya ta ke ce, mabuɗin zuciya ta ke ce, in babu ke idanu za su makance, kunnuwana duka za su kurmance.
Da alamun ba ki gane ko suwaye mu ko?
Me kuke buƙata?
Abin da muke buƙata? So muke mu hira da bebinka.
Saboda muna ƙarƙashin mulkin mallakar ku?
Gaskiya ne. Gaskiya kai basira da kake ƙoƙarin rage mana hanzarin yin magana da wannan yarinya. Muna so mu yi magana da ita ne, da Allah tafi ka ba mu guri.
Get off.
Me yasa kuke son ku shiga cikin rayuwarmu ne?
Saboda ya dace mu shiga rayuwar da ta dace da mu.
Ba mu gayyace ku ba kun shigo rayuwarmu. Muna da damar kai karan korin principal.
Wai principal.
Zancen banza. Da alamun baki gane abin da muke nuna miki. To mu a cikin makarantar nan, kin ga makarantar nan? Mu dole muke sawa kuma dole sai.
Yes. Dole dole ba.
Kin gane?
Kai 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 kai, lalle baka da hankali. Sai wani tabbatar baka da hankali.
Ban ji daɗin abin da kuka aikata ba. Ko kaɗan. Wannan ba hali ba ne na kowane ɗalibi na gari. Ba zai yi wannan, duk na gari ba zai yi wannan harka. Ya za ku mana haka? Ku ɗau doka da hannunku. To, me ya amfani malaman? Ba su da wani amfani ko? A kun ɗauki malamai sai dai kawai su rubuta muku, su goge, su ce ai kaza, ai kaza, sai muku lacca, shikenan. Ba shi kaɗai ba ne aikin malami. Kula da kanku ku kanku ɗalibai, har da lafiyarku da shari'o'in irin wannan rigimar kuke ɗibowa ta aikin malami ne. Aikin ku ne. Saboda haka gaskiyar magana, makaranta ba za ta ɗauki wannan abubuwan da kuka yi ba. Ku kula fa da mace sai ba? Eh? Ba ku kula da yadda mata suke a wurinku? Kar fa ku manta, za ku fa haifi 'ya'ya matan nan, ko kuma kuna yanzu kuna da ƙanni 'ya'ya mata, za ku ji daɗi idan aka ce an masu wannan abin da kuka aikata? Saboda haka ku kula da abin da kuke yi.
Ko da safen nan sai da na musu warning akan shiga ta banza da suke, amma da yake they are very stubborn, ba ji suke ba. Ni abun yana bani mamaki ba.
Baji ya kai sai ka ɓata bakin ka kawai don kana kai waɗanda ba su ji ba. Haka ne za mu ɗauki haƙuri a ci gaba da yi.
Gaskiya ne sa.
To ba za mu ƙyale ku haka nan ba. Yanzu abin da za a yi muku yanzu, za a yi hukunci a kanku saboda gaba. Za a muku bulala, malam, za a musu bulala. Idan an musu bulala, saurari da kyau, ina muku magana, buɗe ido.
Ya baka ji ne?
Zan dakatar da ku a makaranta, suspended ɗinku za a yi na sati 3. Kuma kowanne sai ya zo da iyayensa a nan.
I'm sorry, sir.
A yi haƙuri sir, insha Allah ba za mu sake ba.
Ba za mu lamunta da uzurin nan naku ba. Ka gane? Har sai mun ɗau mataki akan ku, ba don komai ba, saboda sauran student ɗin su gano cewa lalle lalle kun tafka kuskure. Kai, ba magana ake ma ba ne? You are very stupid.
Mansur, abin da zai sa ya ƙyale ka, saboda ka yi ƙoƙarin ka kare ya mace, saboda suna da rarraunan zuciya.
Da hali da hankali su. Shi yasa zan ƙyale ka. Amma nan gaba kai ma karkace irin wannan ya zo ka ce za ka shiga. Ka zo maza ka faɗa wani malami a san abin da za a yi.
Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba.
Ku yanzu ba abun kunya ba ne. Ai ku za ku haihu, za ku yi aya mata. Kuma akwai ƙannun idan aka ce daga cikin ku an wa wani haka zai ji daɗi? Ku tashi
Abin da ya kere na zana fitar in huce takaici.
Sadiq. Sadiq.
Soyayyar ki a raina zana aje ba za ta fice ba. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna.
Duk abin da kai ban ga laifinka ba. Bai haka ne don ka huce haushinka.
Haka zaki ce?
Haka ne mana Mansur.
To baki da laifi. Duk abin da ne shine abin da ya dace ne. Ba zan zama malalacin da zan ga za a wulaƙanta ki in jure ba mai.
To shikenan, ka yi haƙuri. Duk abin da ya ɓata maka rai ka ajiye shi gefe, ka ji?
In dai haka kike so, kin samu. Dama zuciyata tana fushi ne saboda ta ga an so a wulaƙanta ki.
Na ji daɗi sosai.
Babu godiya tsakaninmu.
Me yasa?
Wanda bai mallaki matsayi na musamman ba, shi ake yi wa abu ya gode. Duk abin da na yi miki zan yi miki shine ina jin daɗi saboda kin isa.
Na gode sosai.
Ashe har yanzu baka yi hankali ba, Mansur. Ni na ɗauka ka yi hankali. Ya za a yi ka yi kuskuren da sakacin yin faɗa akan ya mace?
Mama, ke kullum kike nuna min darajar ɗan adam, musamman darajar ɗa mace da yadda ya kamata a bata taimako. Kin umarci ni da na yi ƙoƙari na gana kyautatawa dukkan mai buƙatar taimako a lokacin da yake buƙata.
Ashe abin da na faɗa maka daga ciki har da faɗa? Wannan ba taimako kai ba, ba kuma kare martaba wata ya mace kai ba. Wannan doka ce ka ɗauka a hannunka, wanda kuma ba haka ya kamata kai ba.
Ba ni da yadda zan yi ne a lokacin, saboda wulaƙanta ta zasi. Babba abin takaicin masu nai mata haka saboda ni ne.
Ai a makaranta kuka yi abun ko? Da sai ka ɗauki maganar ka kai wurin mahukunta. Ka gani, da su za su ɗau mataki. Duk wannan abun fa da nake yi saboda kare lafiyarka ne. Domin lafiyarka ba ta da tabbas ɗin kare kanta idan har kana faɗa irin wannan.
Ki haƙuri mama, haka ba za ta sake faruwa ba, zan kula sosai.
To ba komai, na haƙura. Ka san duk duniya ba na son abin da zai taɓa min kai ko kaɗan. Lafiyarka shine abin tunanina.
Hajiya Laure kenan. Wato duk yadda zaki ki ga kin dakushe kaifin jarumtakar wannan yaron, shi kika ƙoƙarin yi ko?
Jarumta?
Kwarai da gaske. Ya yaro zai gwada jarumtakarsa a irin gurin da ya kamata a ce ya gwada, zaki zo kina ta faɗa, ina ɗaki ina jin kina masa faɗa, bayan kuma yunƙurinsa da ƙoƙarinsa ya kare mutuncin ya mace.
Lalle Alhaji, zolayar ka bata da ranar sassauci a cikin gidan nan. To ko dai kai kake zuga shi ne, ina gini kana rushewa.
Aiko gini in dai na ragwanci ne, aiko na raguza shin ɗora na jarumtaka. Baki ji wani mawaƙi na cewa wai matsoraci ba shi zama gwani ko wane ne ko kuma ɗanwa. Ni ɗana jarumi ne. Jarumi.
To kai kaji.
Ke yanzu Maryam, kin san da wannan baki kira ni kin sanar da ni ba? To dama a irin wannan makarantar taku ana samun 'yan iska irin wannan?
Ai abin ya faru a gurguje ne yaya. Kuma principal ya ba su suspension, shi yasa kuma sun ce ba za su sake ba.
Gaskiya ya kyauta, saboda sun cancanci haka.
Duk da haka ya kamata ta sanar da ni. Sun yi wannan yanzu an bar su, ba mu san nan gaba me za su bullo mana da shi ba.
Tun kafin mu je wurin malam Suka ce ba za su sake ba saboda wani ɗan ajin mu Mansur ya shiga mu.
Shi Mansur ɗin dai ba su ji ciwo ba ko?
Eh, lafiyan shi ƙalau.
Amma dai sun bar shi ne saboda ki.
Eh, ba abin da suka yi mishi saboda sun ce ya kare ni.
Hai. To Allah ya kyauta.
To amin ya Allah.
Allah ya sa zuciyarki ta faɗa miki na matsu da na ganki.
Za ta faɗa min mana saboda tana fatan haka.
Matsuwar ce ta sa zan tuna miki yau ne fa. Dan yanzu haka na kammala shiri na zuwa park. Da zan samu labari mai daɗi daga bakinki da na ji kin ce baki manta ba. Kuma ke ma kin shirya.
Ana riga na faɗan abubuwan da nake so na furta maka. Bambancin kawai na shirya. Amma ai mantuwa ba ta ziyarce ni akan zuwa park ba.
Wannan shine dalilin da yasa nake kwaɗayin weekend ya zo. Ba don hutawa da karatu ba, sai don samun cikakken lokacin hira da ke babu takura.
Kar ka damu, ka tsumaye ni nan da ba da jimawa ba.
Laga macikule yan macikule nan ala yore, tsoron macikule wash macikule nan ala yore.
Laga macikule yan macikule nan ala yore, tsoron macikule wash macikule nan ala yore.
Kumboni ke tare tare, rainana ya zamto bai bare bare, ƙaunana kiyayya zo cire cire, sunana duk lafazin da na furta ba shi da sake ala yore. In har kin yi na'am ke tashi ki je ki sanyo sare.
Pakistan za mu je da kai, sunana da ni daidai nake da kai, ƙaunana ko kuma ma na fiye maka, rainana na kwanta bacci bani iyawa ala yore, fuskar ka a cikin bango ta kabila ala yore.
Sauke min dukkan tsana rokoko, share min sansanin fashi dan koko, ke ce ya mai biye da ni mai karko. Laga macikule yan macikule nan ala yore, dan Allah ki kira su su zo mi wasa ala yore.
Tsoro ni na kaji cikin can raina, a tunani kai nake waso mai gona, don Allah kar ka ba da ni barnana ni yan macikule ni dai naka tsoro a layore, kar ka kira su masoyi ne maka ahir a layore.
A farauta ke nake hari, shakkakar kiyo dan Allah ke nazari, mai baka ba shi hakika babu haɗari, sai barka ku yan maci kula yan maci kula can ala yore, zo ku kuka mata in ta ki ta yarda ala yore.
Macikule wash macikule nan ala yore.
Laga maci kulle yan maci kulle nan ala yore. Sauran maci kulle wash maci kulle nan ala yore.
Mansur! Mansur! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kafin na san abin da yake faruwa, ina so ki bani amsar dalilin da ya ɗauke ki ya kai ki park. Kuma abin bakin ciki da haushi, ba ke ɗaya ba ma tare da wani namiji. Kamar tambayar ki nake, me ya kai ki gurin har hakan ta faru? Waye Mansur a gurinki? Me matsayinsa a gurinki da har hakan take faruwa tsakaninki da shi? Idan baki gaya min abin da nake tambayar ki ba, wallahi ranki zai fi nawa ɓaci.
Sanin amsan tambayar ka shi komai muhimmanci a yanzu. Kada ka manta, rayuwar wani yana asibiti a hannun Allah. A sanadiyyar ƙaunarka. Kamata ya ka damu da wannan damuwar, ba ka damu ka san me tsakaninsu ba.
So ya baba ki fahimci abin da nake nufi.
Na sani, tsoro kake a ce Maryam da Mansur soyayya suke yi ko? To ka makara.
Kamar ya?
Ah, alamu sun nuna, ko da a ce ba soyayya suke yi ba. Lallai Maryam tana son Mansur.
Abin da nake gudu kenan, abin da kuma zuciyata ba ta taɓa amincewa da shi ba kenan.
Haba Alhaji, so kake ka faɗa mini cewa Maryam bata isa soyayya ba? To Maryam ta isa soyayya. Sannan kuma tana da 'yancin da za ta yi soyayya. Ni dai shawara ɗaya zan baka. Don Allah ka bar maganan nan, saboda ba na son saɓani ya shiga tsakaninka da yarinyar nan.
Soyayya ba ya zama dole in tsananta bincike akan hakan, don zuciyata ba ta aminta da abin da kike faɗa ba. Zan gano waye Mansur, me kuma asalinsa, ki bar min komai a hannuna.
Laure, damuwa ko ɗaga hankali ba sa daga cikin irin abubuwan da zaki domin samun lafiyar yaron nan.
Ba Alhaji, ai dole hankali na ya tashi, kana ganin shi fa a kwance bai motsa ba, shame shame. Ai dole hankali na ya tashi, Alhaji.
Farfadowarsa da rashin farfadowarsa duka ɗaya ne. Mu dai fatan mu a nan Ubangiji Allah ya bashi sauƙi.
Amin. Amma to ya motsa mana koda na lokaci ɗaya ne in gani, saboda hankali na ya kwanta, yana kwance haka.
Likita ne masa allurar bacci ganin yadda jikinsa ya bugu, kuma yana ganin idan ya samu ya bacci zai iya samun sauƙi. Ni yanzu abin da ya fi damuna, don Allah karki damu kanki, kada ki ma ki kasance a halin da yake ciki. Kin san kina fama da ciwon hawan jini, kuma ga ciwon bugun zuciya. Yanzu idan kika damu kanki kika kasance, to ya kike so ai?
Alhaji Hamisu.
Ismail.
Kada dai a ce dan gidanka ne Mansur ɗin da aka daka.
Shine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma ni ne wan yarinyar da hakan ta faru lokacin suna tare. Dama na zo in duba ya jikinsa ne. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Kuma daga ƙarshe zan yi godiya akan irin kulawa da yake da kanwata.
To, abu da ya riga ya faru.
Kuma babu wani abu da zai iya kasancewa katanga da zai hana faruwar wannan abu. Mu dai abin da muke buƙata, Ubangiji Allah ya bashi sauƙi.
To amin. Amin. To dai shikenan, na barka lafiya.
To madalla.
Na barka lafiya.
Alhamdulillah.
Alhaji ya tashi mana.
Dan Allah, dan Allah ki daina wannan kuka.
Kada dai a ce dan gidanka ne Mansur ɗin da aka daka.
Shine, shine, shine.
Na farka, mama.
Haba Mansur, ya ba zan shiga damuwa ba. Ka sake kai kanka inda za a illata ka. Ai dole ne na shiga damuwa, Mansur.
Ban kai kaina wajensu ba. Su ne suka same ni.
Faɗin da kai na farko shi ya jawo hakan. Da baka je ba Mansur, da ba za su maka haka ba. Mansur, me yasa wani lokacin ba ka jin magana ta Mansur? Ko so kake ka ga na mutu ne? Saboda bakin cikin haka Mansur?
Ki daina wannan magana.
Shikenan, idan kana so da daina faɗin wannan magana. Dan Allah, dan Allah ba dan ni ba. Dan darajata ta mahaifiyarka. Ka dinga jin magana na, ka daina faɗa irin haka Mansur, za su illata mun kai Mansur.
Zan daina, amma sai kin daina damuwa.
Shikenan, zan daina, amma kai ma sai ka daina.
Maryam ta zo?
Maryam. Ba ta zo ba.
Ba ta zo ba?
Eh, ba ta zo ba. Amma yayanta ya zo ya duba ka ɗazu.
Malam Mansur, jiki mai kyau. Allah je zan sallame ka.
Yauwa, har na ji daɗi.
Au, dama so kake wa kabar nan ɗin?
To in banda abin ka nake tunanin ƙara ma wata ɗaya.
Wata ɗaya kuma likita? Lalle da ban gani ba.
Ya ƙosa mu tafi gida.
Ne na magungunan zaki wasu. Mansur, Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah, likita mun gode.
Na gode ne.
Allah ya saka da alkhairi. Sannu, mun gode. In baka ayaba? Ci wannan kafin.
Ko da wani abu?
Ba komai.
Mansur, bari mu koma. Allah ya ƙara afuwa. Ba wani abu da kake buƙata yi?
Bari na je na dafa maka cere don na san kana buƙatar sa abu a bakinka.
To mama.
Na kammala. Koma dani in zo in zuba maka.
Ba yanzu zan ci ba mama, sai an jima.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Abin da ya kere na zana fitar in huce takaici. Soyayyar ki a raina zana aje ba za ta fice ba.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Labira.
Na'am Mansur.
Tun da na zo da safe ban ga Maryam ba. Kuma bata saba fashi ba.
La, baka sani ba?
Ban san me ba. Faɗa min da Allah.
Ai ta bar makarantar nan.
Ta bar makarantar nan? Saboda me?
Shi ne kuma ban sani ba. Bayan ni kuma babu wanda ya sani a makarantar nan. Kana buƙatar amsa a gurinta.
Abadin da ni da kai za mu zauna.
Dama ba wani abu ba ne ba, haƙuri muka zo mu baka, kana toni guje-guje. Banza.
Ko dai wani abu ka sake shirya mu?
Ba abin da muke niyan shirya ma. Kawai dai mun ga abin da muka yi ne ba mu kyauta ba, muka zo mu baka haƙuri, shine ka ba mu wahala.
Tashi, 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 mu je mu ɗauki jaka. Zo mu je ka ɗauki jakar.
Ka iya gudu.
Na wuni.
Me ka zo yi?
Ban ga Maryam ba ne a makaranta, kuma na kira wayanta bata ɗauka ba.
Hakan ne sa ka zo da kanka don ka tabbatar da dalilin faruwan hakan?
Eh, ina so in sani idan lafiya ne.
Maryam lafiya kalau take. Kuma hakan ya sa na ji daɗi da na ji daga bakinka cewa Maryam tana bin maganar manyanta, ba ta bijire musu. Maganar ɗaukan waya da kake faɗa Maryam ba ta ɗauka, ni ne nan na hana ta ɗauka.
Subhanallah. Me ya faru?
Ni na sauya mata makaranta saboda ba na so ku sake haɗuwa da ita. Kuma na tsaya da kai a yanzun nan nema don maka kashidi daga bakina zuwa kunnenka. Ba na so in sake ganin ka da Maryam. Idan na kuskura na sake ganin ka da Maryam, to duk hukuncin da na ɗauka a kanka Kai ka jawo kanka, saboda haka ka fita daga hanyarta.
Don Allah ka faɗa min dalilin da yasa baka son alaƙata da Maryam. Ko na yi maka wani laifi ne?
Na yanke alaƙarka da Maryam ne saboda kun yanin riga da ita, saboda kuna da bambanci, baka da asali. Ita kuwa Maryam tana da asali.
Ina da asali mana. Kuma na san ka sani don har iyayena ka gani. Don Allah ka faɗa min wani dalilin da zan je da shi bayan wannan.
Yaro, kana da taurin kai, baka da asali. Ka je ka tambayi Alhaji Hamisu, ka tambaye shi waye mahaifinka. Wannan dalilin shi yasa na yanke tsakanin ka da ƙanwata, saboda ba zan iya haɗa alaƙa da mutumin da ba shi da asali da ƙanwata ba. Kuma daga ƙarshe ina so ka fita daga hanyar ƙanwata. Idan kunne ya ji to jiki ya tsira, idan kuma ka ƙi to mu zuba mu gani. Nonsense. Akwai tambayar da nake so in miki, kuma ba na so ki ɓoye min komai.
To yaya?
Maryam, me tsakaninki da Mansur?
Ɗan makarantarmu ne.
Ba haka nake nufi ba. Ina nufi tsakaninki da shi ta fuskar rayuwa da mu'amala. Kan na tambaye ki na gaya miki kar ki ɓoye min komai, duk abin da na tambaye ki ki gaya min. Raina zai iya ɓaci idan har baki gaya min amsar abin da na tambaye ki ba. Maryam, yaushe kika fara taurin kai?
Me yasa ka sauya ne, Ismail?
Wacce irin sauyawa kuma, Suwaiba?
Na san ka kana da saurin fahimta. Amma a al'amuran Maryam da Mansur ka kasa fahimta abin da nake so ka fahimta.
To shikenan, fahimtar da ni.
Soyayya ce ke tsakanin Maryam da Mansur.
Soyayya?
Tabbas.
Soyayya fa kika ce?
Mhm.
Maryam, ki ce mun ba soyayya ba ce.
Yaya?
Idan ma soyayya ce, yau za ta mutu.
Saboda me?
Idan ma soyayya ce, yau zan datse ta. Idan ma soyayya ce, daga yau zan cire ta a cikin rayuwar ke da Mansur. Sannan kuma daga yau na cire ki a makarantar da kike zuwa. Hakan zai sa ba za ku sake haɗuwa da shi ba. Sannan ka shaidi na na ƙarshe da ke, idan ya bugo miki waya kar ki sake ɗauka. Idan kuwa kika ɗauka, zaman lafiya da ni da ke ya ƙare a gidan nan.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Ku duba girma irin na duniya, ta tare na sanadi na soyayya. Kanta akan rasa lafiya, ai faɗa an rasa rai har da dukiya. Ni ma na shigo ƙofa na babbugo, kar in zama rago a soyayya. Ke ce na hango, na biyo ta bango, soyayya jigo, ko bani hanya. Gani a kogo, ki bani bargo, na san ki in shigo ya zama da faya. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da
Abokan juna da ba su rabuwa ko abun kwana. Ina a farke ko a cikin barcina, kai nake tunani cikin ƙwaƙwalwana. Da wanda za ya zaga jinin da ke jikina, da za ya gana ka yana ta gudana. Akan ƙauna na manta kaina, masoyina nake tunawa. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna.
Idan na ce ke, ina nufin ni, idan na ce ni, ina nufin ke.
Idan na ce kai, ina nufin ni, idan na ce ni, ina nufin kai.
Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna.
Abadan da ni da ke za mu zauna. Zan rayu da ke,
zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna.
Mansur. Mansur, makarantar ce? Sun kuma? Na shiga uku na. Menene Mansur? Ka san dai ba na so in riƙa ganin ka irin wannan yanayin ko?
Mama.
Na'am Mansur, ka faɗa mani menene?
Me yake faruwa?
Wane ne mahaifina?
Mansur, wa ya gaya maka wannan maganar?
Wane ne babana? Ku faɗa min. Ku faɗa min ko na samu dalilin koruwar zulumin da ke kai kawo a haƙarƙarina. Ku faɗa min don Allah.
Mansur, wane ne ya gama wannan maganar? Waye ce ka zo ka tambaye mu? Wane ne mahaifinka bayan ga na tsaye a gabanka? Kwantar da hankalinka, Mansur.
Yayan Maryam ne ya faɗa min. Mama, ki faɗa min. Amsa min kawai zaki ki ce baba ne babana. Ki faɗa min in samu hujjar da zan kare kaina.
Na san yanzu kun fara ganina da wata siffa, musamman ke Maryam. Kin ɗauke ni kaman azzalumi ne, ni mugu ne kuma na takura miki. Ba na so ku mun mummuna fahimta a gidan nan, musamman ma ke Maryam. Na san yanzu kin ɗauke ni da wata siffa na ni mugu ne, azzalumi ne kuma na takura miki. Ba na so kwata-kwata ki mun mummuna fahimta.
Ya kamata ka mana cikakken bayani.
Saboda kumshi abu cikin sirri shi yake kawo kwankwanto. Tun kana da daman da zaka mana bayani har daman ya kai ga su wuce maka.
Haka ne, amma ni ina kwanto akwai wani abu da na sani game da Mansur, saboda mahaifinsa Alhaji Hamisu tun ina ƙarami na san shi.
To, a kowane lokaci kuma akan kowane al'amari, idan aka samu rashin fahimta, ba a ƙoƙari a ɗauki hukunci da gaggawa, haƙuri ake tukuna.
Gaskiya baba, ina da ƙwaƙwaran dalili ne. Ku taimaka ku shiga maganan nan gaskiya. Saboda ni za a iya tauye min haƙƙina. Ni a ta ɓangare na kawai a raba auren nan shi yafi.
A raba aure? To amma wanda duk ya san tsakaninku da ke da mijinki akwai kyakkyawar fahimta, mu da a san babu na abu daban. Mene ya fara haka?
Kusan sau 5 kenan muna zuwa asibiti. Likita ya shaida mana cewa bai da lafiya.
Menene ya same ki? Kamar yin lafiya na? Wa alaikum assalam. Lafiya kalau? Sannan ku. Sannu. Me ke damunsa?
Likita ya nuna mana cewa gaskiya ba zai iya haihuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ke sai da kika tona min asiri. Na ɗauka za ki fi kowa rufe asiri na. Abinda za ki min kenan.
To shi ke to ba da to ku sauka lafiya.
A kome akwai Allah.
To lokacin bayan sun gama wannan jayayyar, ita ce jayayya ta ƙarshe da ta shiga tsakaninsa da Jummai. Dole ya sake ta saboda ta fi shi gaskiya.
To ai wannan ba dalili ba ne.
Suwai ba kenan. Wannan dalilin kuwa dalili ne mai ƙarfi da ya kamata mu yi riƙe mai bincike a kai. Idan kika duba bayan ya sake ta ai ya sake aure. To a wannan ne nake da kwanto a yaushe ne ya haifi Mansur. Ni ba kin ga
Hadaru a jikin rigan nan da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka dan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni ma yanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji. Don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafa da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara. Sun kashe mana dabbobi. Suna so su kare zuri'an mu daga doron ƙasa. O mu jaɓa. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security. The conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watarga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni ba ne.
Ƙarya yake.
Ba san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni. Ka mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga
Hadaru a jikin rigan nan da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka dan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni ma yanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji. Don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafa da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara.
Sun kashe mana dabbobi, suna so su kare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓat. Aradu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security. The conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watarga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni ba ne.
Ƙarya yake.
Ban san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
Aradu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni, ka mai da ni marainiya, kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai.
Lina ne, ka gafarce ni, abinda za ka ji kenan.
Haba Mansur, me ya ɗauki tunaninka ya tura wannan fage? Me ka rasa a wurinmu bayan ka san ba abin da ba ma yi maka, kuma ka san ranmu ba zai so haka ba Mansur?
Ku yi haƙuri, na san ban kyauta ba.
Mansur, ka san baka kyauta ba. To idan har baka kyauta ba, ka kyautata mana ta hanyar ka zauna da mu kamar yadda muka fara. Idan ka san baka kyauta mana ba, ka kyautata mana mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muka saba.
Gori aka min akan asali. Ina so in san asalina. Ina so in tabbatar ma duk mai kallon hakan ba haka ba ne.
Bashi Alhaji, bashi.
Hajiya Laure, mu bashi ya tafi. Kina ganin idan na ban Mansur ya bar gidan nan ba zai zama na matsala ba? Kuma kin san shine hasken da yake haskake wannan gida namu.
Ba haka nake nufi ba. Ina nufin ka bar shi ya je shi domin yana da hujja masu ƙarfi da zai je ya samu. Kawai abin da za mu mishi mu amince mishi mu yarda da shi. Mu kuma mishi addu'a Allah ya bashi sa'an abin da ya je nema.
Mansur, idan ka taɓa ka bar gidan nan, kar ka manta da cewar mu iyayenka ne. Idan har Allah ya sa ka je inda kake son zuwa domin neman mahaifinka, to ka sani mu ma iyayenka ne, kuma ka dinga yawan kiran mu a waya. Kyakkyawan nan, kamar yadda na faɗa, idan ka je don Allah ka dinga kiran mu a waya domin mu dinga jin lafiyarka.
Mansur, Allah ya ba da sa'a.
Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi ne sai ki ga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe yana gani na sai fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa yana gani na nan ma sai fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami ba zai kashe ni ba?
Kisan kisan.
Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda za in fassara shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jininsa ne, shi ya haife shi, amma a kowane lokaci suka haɗu sai kaga kamar annabi da kafiri. Ɗan hakin da kare na kuwa shi ke tsone maka idanu. Kisan kisan kisan.
Mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunarka, baya son damuwarka. Abi, ba ka ganin yadda abokanka suke yi da iyayensu ne?
Abba, in na girma zan kai ka Maka, zan siya ma babban mota, kuma zan gina ma gida mai tsada.
Kisan Hutu. Kisan Hutu.
Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗa. Katafaren kamfanin nan da ya ƙware kan shirya fina-finan Hausa, wato Ɗan Hajiya Film Production.
Mutuwa zai allura mutuwa.
Bisa jagorancin yaro da gari abokin tafiyar manya, Nazir Ɗan Hajiya ke gabatar muku da fim ɗin
Kisan Hutu. Kisan Hutu. Kisan Hutu.
Na gaya miki matsalar da ke damun yaran na a ƙwaƙwalwarsa take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje aje a mai magani.
Ciwon ƙwaƙwalwa ya rasa wanda zai shafa sai kai kaɗai? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka.
Nabil, zo in gaya maka wata magana.
Sike ni.
Bari in gaya maka wata magana.
Kisan Hutu. Kisan Hutu. Kisan Maji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nashi ya ji.
Ba za ka taɓa cin riban wannan faɗan ba. Kaga kai kana aiki da hankali ne. Shi kuma Nabil ba hankali a tattare da shi.
Na bi shawarar shi ɗan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili.
Kisan Hutu, labari da kuma tsara shi Yakubu M. Kumo, shiryawa Naziru Ɗan Hajiya. Ba da umarni Aminu Saira.
Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba.
Gaskiyar ko kashe ka.
Ka kashe ni Nabil. Nabil ni za ka kashe?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni. Ka ci gaba da taɓa ni.
Kisan Hutu, shirin Naziru Ɗan Hajiya.
Sami Gyang.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Sami Gyang.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai.